Yadda za ka rarraba application yadda ka so. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A koda yaushe dai ni ne naku Ɗahiru Idris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne kuma yadda za ka wato rarraba application. Idan aka ce rarraba application, so da yawa za ka ga za ka yi login ɗin wani account, ko kuma in ce kana da wato number guda biyu. So application ɗinka na WhatsApp misali guda ɗaya ne kaɗai, kuma kana son wannan ɗaya number ita ma ka buɗe wato WhatsApp da wannan number. So ta yaya za ka yi amfani da wato application guda ɗaya ka gudanar da wato chatting da kake yi da? So abin da za ka yi shine, zan aje maka link ɗin wani application a ƙasan description ɗin wannan bidiyon. So idan ka danna description zai kai ka, sai ka danna link ɗin. Yanda kana danna link ɗin zai kai ka yi wato downloading na application ɗin a Play Store. So bayan ka yi downloading na application ɗin a Play Store, za ka mayar da shi. Idan ka buɗe, za ka ɗauko duk wani application da kake so ka mayar da shi guda biyu. Bayan ka ɗauko shi ta cikin shi, so zai maka aiki. Sannan kuma ka mayar da shi guda biyu, ka je ka buɗe ɗaya, ka buɗe wato WhatsApp da wancan ɗayan number. So amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a san da kai a cikin gaggawa. Na gode. Idan bidiyon nan kuma ya burge ka, ka danna min like, saboda haka yana ba mu ƙarfin gwiwa mu dinga kawo muku bidiyoyi akai-akai. So kai tsaye mu wuce aikin. Yanzu misali ka danna wato link ɗin da na aje maka a ƙasan description kamar haka, yanda kai tsaye zai shigo da kai cikin Play Store, sai ka danna wato install. Idan ka yi install na application, to mu za mu yi wato mun riga mun yi installing, sai mu danna wato alamar open. Yanda kana danna open zai kawo ka guri kamar haka, sai ka danna mishi wato wannan alamar agree. A yanda kana danna alamar agree, sai ka danna alamar OK. So da ka danna alamar OK a nan kuma, sai ka danna allow. Yanda kana gama danna allow zai kawo ka guri kamar haka. So ga wani alama nan plus a nan gurin inda aka rubuta add a gefen ka na dama. Yanda kana danna shi, kai tsaye zai kawo ka kai tsaye nan gurin. So wayannan duka application ɗin da suke kan wayarka ne. So kamar yadda kake gani nan da application ne da suke kan wayarka. So yanzu misali muna da WhatsApp guda ɗaya, kuma muna son mu wato mayar da shi guda biyu. Kun ga wannan WhatsApp ɗin nan inda aka rubuta add a gefen shi na dama, sai ka danna shi. Yanda kana danna add ɗin nan zai dawo da kai baya. Gashi nan yana ɗan wani alamar searching akan application ɗin. Yanda yana gamawa kai tsaye, kun ga zai yi wato aiki a kansa. Kun ga ya kawo mana nan. So idan muna son mu ƙara buɗe wato WhatsApp da shi da wata number, so ya za mu yi? Kai tsaye za ka danna agree and continue. So kana dannawa kai tsaye zai za a ce ka sa number ka buɗe wato WhatsApp da wata number, kuma a WhatsApp ɗin kala ɗaya ne, bayan da kana da shi kuma ka buɗe da wata number. So kaga wannan hanya ce da za ka iya buɗewa kala kala. So mun gode, mun gode. Sai mu haɗu da kowa wani bidiyo na gaba. Ku kasance da mu a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks.